Akwai wani ɗinki yana nan arama kwalilanka ustazu. To dama ina ruwan shi da ke, yar iska? Ai ba ruwan ustazu da ke. Wani ɗinki ne malam, turmin a tamfa ɗaya fa wai a raba wa mutum biyu a matse, da wani abu zai faɗi ƙasa sai dai a ɗauko mata, ba za ta yi durƙusa ta ɗauko ba saboda masifa. Wannan ni'imar da Allah ya zuba a ƙirjinta, an takura su, an bayyana su, ba daidai ba ne. Daga nan ne zina ke samun wurin shiga. Fa nazaratun, fabtisamun, fabtikarun, fa kalamun, fa mau'idun, fa liqa'u. To da zaran an bayyana tsaraici, to sai zina ta shigo. Shi yasa Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, kusantar ta ku yi. Innahu kana fahisha, lalle zina alfasha ce, wa sa'a sabila, hanya ce mai muni. A ƙarƙashin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mu abubuwa uku. In dai kana da imani, ga doka daga mai gida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abu na farko, Annabi ya hana zaman kan hanya babu dalili. Iyyakum wal julusu fi turuqat. Annabi ya ce ka shaidin ku da zama akan hanyoyi. Kaga masu majalisa sai ku ba a hankali. Akwai masu benci, akwai masu tabarma, akwai waɗanda a rumfansu har ake dafa shayi. Kaji ana aran ma yau kai za ka siyo siga, aran ma ka siyo sigan masifa. Wallahi in dai kuna da majalisa ta kallon 'ya'yan mutane da matan jama'a.